Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, barkanku da dawowa cikin shirin namu na mata sai da gyara. A yau na zo muku da wani haɗi har kala uku domin ki gyara zamantakewar aurenki, musamman wannan lokacin fa da maza suke gida ko da yaushe. To ‘yar uwana, yana da kyau ki gyara jikinki, uwar gida da amarya, kuma ba a taɓa cewa ni'imar mace ta yi yawa, sai dai a ce ta yi kaɗan, kuma ko da kina da kyau aka ce ki ƙara da wanka. ‘Yar uwata, wannan haɗin da zan baki shine ki samu zumar mata, ta ga rana, ta ga malam, asuwakin mata, hakin daka da hannu. Ki samu tukunya mai kyau saɗaf, sannan ki zuba kayan haɗin ki, ki hura wuta, ki tafasa kayan har sai sun tafasu, sai ki sauke, ki tace ruwan daban, sai ki kawo zumar mata ki zuba ta a cikin ruwan, sai ki sake ɗorawa a wuta ya sake tafasa. Da ya tafasa zaki ga ruwan yayi kauri, sai ki sauke ki ajiye ya huce. Wannan haɗin sai da daddare ake shan sa, cokali 5 kullum. Yar uwa, zaki bani labari. Wannan shine haɗi na farko. Bari mu je ga haɗi na gaba. Ga abubuwan da zaki buƙata: zumar mata, saiwar mata, sukari gwangwani 2, kafin mazar ƙwaila 2, ƙaro kaɗan, kayan ƙamshi. Ki zuba ruwa kofi 1 a tukunya, sai ki zuba kayan duka a ciki ki tafasa to har sai kin ga yayi kauri, sai ki juye a kwalba ko roban swan ki rinƙa sha. Huɗu jaraba, yar uwa, ki wannan haɗin ki jarraba shi ki ga yadda yake aiki. Yar uwata, wannan ba uku jaraba ake cewa ba, wannan huɗu jaraba ake kiran wannan haɗin. Sai kuma haɗi na gaba shine zaki samu ayaba manya 4, sai gwaiba manya 8, rake rabin sanda, kankana rabi rabi, wato guda ɗaya zaki samu sai ki raba shi, sai ki amfani da rabin. Yanda zaki yi, ki markaɗa wannan gwaibar ki, ki tace ki zubar da dusan, sai ki markaɗa ayaba, ki tace ruwan rake, ki markaɗa kankana, ki tace ruwan ki zubar da dusan, ki haɗa ruwan rake, ruwan gwaiba, ruwan kankana da ruwan ayaba, ki haɗa su waje ɗaya, ki juya madarar ruwa gwangwani ɗaya, ki saka suga ki juya, ki sa masa kankara ya ɗauki sanyi, sai ki sha. Ki wuni kina shan abinki wai budiri buredi. Mai gida akwai tafiya wata jihar a ranan, kya sha albarka domin ya ji canji da ɗanɗano a tattare da ke. Yar uwata, sai fa an gwada akan san na ƙwarai. Yan uwana, wallahi sai kun dage, sannan kuma sai kun tashi tsaye da addu'a domin Allah ya ɗaura ku akan mazajen ku, sannan kuma sai kun haɗa da gyaran jiki domin ku ƙara ma kanku ni'ima. Wannan shawara ce ga yar uwa marubuciya Aisha Jebi ta ce a ba ma mata. Da fatan in kun gwada kun ga aiki za ku sa mata albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.